Hoto ba aka ɗauka, ba bidiyo aka.
Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mai suna
Basiru, ka zo in baka abun nan ka je ka so, in kuma ba ka
Ranka ya daɗe, masu Su ji sunanka.
Sarkin goro, sai fa ka je ka dawo.
Kai hawa hoton mu da ƙarshen kati.
Da farko
Ga dubu 10 sa ka a ciki.
Suna na Salisu Yau, ɗan kasuwa daga kasuwar Sabon Gari a nan Kano.
Amma kai ce zai iya kuwa.
Address B212 Sabon Gari Market.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin nau'in abubuwan da kuke gudanarwa a wannan shago naku.
Eh, harka ce ta siye da siyarwa na turare, fodoji da kuma wasu abubuwa dai irin su Vaseline.
Yake damun ka.
A wannan shago naku na harkar cosmetics, kuna da kamfani da kuke sarrafa kayan ku ne ko kuma kuna shigo da su daga wasu jihohin ko wata ƙasa?
A'a, ba mu da kamfanin da muke shigo da kaya.
Ba kwa production?
Eh, ba ma production. Muna hulɗa ne dai da kamfani daga Lagos wanda mu a matsayin diloli muke a wajen su. Wanda su suke ba mu kaya direct, amma ba mu muke production ɗin kayan mu ba.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka a matsayinka na ɗaya daga cikin fitattu a kasuwar nan da kai shura ta akan fannin wannan fannin naku na harkar cosmetics.
Eh, da farko dai ni na soma kasuwa wajejen 2008. Na shigo kasuwa ina harka irin ta dako da tura kura da zuwa dai duk abin da ya zo kamar irin. Har zuwa yanzu dai Allah ya mallaka min shago, nake tafiyar da al'amurana.
Ranka ya daɗe, wani irin nasara da ci gaba ka samu tun fara wannan sana'a?
Eh, nasarori an same su cikin godiya Allah. An same su gaskiya, tunda tun ba shago aka zo aka sami shago, aka yi wasu abubuwa na rayuwa, kin ga an samu nasarori.
Ta fannin gudunmuwa, wani irin gudunmuwa wannan shago yake bayarwa ta fannin ƙarin tallafawa matasa da ma gina su?
Eh, fannin tallafawa matasa ya ba da gudunmawa 100%, tunda akalla ina da yara wanda suke tattare da ni, suke mun aiki sama da guda 12.
Kamar yadda ka faɗa kuna gudanar da harkar cosmetics a wannan shago naku mai albarka, za mu so mu ji irin nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa, kamar misali ƙarin turaruka, kuna sai da spray ne ko kuma humra ko ƙarin turaren wuta, tunda ya danganta.
Eh, muna kawo turaren wuta, turare na fesawa da su humra ɗin da Vaseline da fuloji, yauwa, duk kowane iri.
Kowane irin To, ya yanayin mu'amalar ku da kwastomomi?
Eh, yanayin mu'amalar mu sai godiya.
Iya Kano ake mu'amala da ku ko kuma da sauran jihohi?
A da sauran jihohi, sauran ƙasashe ma irin na Afirka zuwa wasu wajen duk ana yi. Tunda Chadi, Mali, duk ina duk ana yin su.
Wani abu ne ya fi kawo muku koma baya dangane da wannan kasuwanci naku?
Eh, abubuwan da suke kawo mana matsala ce dai ta rashin jari da ake ta shiga kullum saboda irin ƙare-ƙare da ake samu. To wannan ita ce matsala da ake face.
Ina
Mafita tana ga shugabanni, su suke da mafitar da za su fitar da mu. Tunda yau in suka zo suka tsayar da farashi guda ɗaya wanda za su tsayar da shi a ƙasa, ina tunanin ai tunda kowa yana ƙasar su zai iya tsayawa ya bi duk abin da ake, tunda magana ake ta doka da oda.
Akwai wata hanya da kuke magance baza gurbi?
Mu da aka ba mu.
Eh, wannan wace hanya da muke magance
Baza gurbi a kasuwanci.
Bara gurbi kamar yaya?
Misali a ce dangane da ma'aikatan ku, yaran da suke ci a ƙarƙashin ku.
Eh, to wannan irin bara gurbi na kamar ya shine Hausa ce ban gane ta ba.
Misali nau'in turare, maybe akwai turaren da zaka ga wani ana mishi algus ko kuma wani abu, ta ya kuke magance haka?
Eh, mu gaskiya wannan da sauƙi, tunda kusan al'amura ne wanda duk kamfani ne suke ba da su, kin ga da sauƙi.
Wani ƙoƙari a ce ko kana da wani kira ko jan hankali ga hukumomi a ce za su tallafa wa matasa ire-iren ku da kuke da matasa kuke gina mutane a ƙarƙashin ku? Da za a ce inda za su shigo suna tallafa muku, shin kana ganin abin zai fi haka?
Eh, inda a ce Zai fi haka, Gaskiya inda ace gwamnati za ta duba irin abubuwan da muke bayarwa na gudummawa da kama ayyuka da aka samo wa matasa. Tunda aƙalla ina da graduate wajen mutum uku. Dan yanzu wancan wanda yake zaune a nan masters ne da shi. Amma POS muka samu. To ya za a yi? Ba aiki. Ƙasa gaba ɗaya yanayi ya zama sai a hankali. In ba wani aiki ka iya na entrepreneurship ba, babu yanda za a yi ka riƙe kanka. Kin ga abubuwan sai a hankali. Amma yana da kyau gwamnati ta tsaya ta yi duba a kan abun. Gaskiya a tantance, a fito da hanyoyi da za a ɗauki matasa aiki.
To, ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da ku da ma sauran kwastomomin ku na gida da na wajen Kano. Wani albishir ko akwai wani albishir da kake da shi ko wasu hajar ku da za ku tallata muku waɗanda da yawa daga cikin kwastomomin ku ba su san da shi ba?
To albishir dai muna yi musu, muna yi wa wasu godiya. Muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma wanda suke sha'awar yin kasuwanci da mu, muna nan a Sabon Gari, B212, Block B, kasuwar Sabon Gari. Muna nan a nan shagon mai. In dai ka ce shagon Salisu Mai Turare, in Allah ya yarda ni ba ɓoyayye ba ne. In dai akan harkar turare ne, ba wanda bai san ni ba.
Sannan ko mene dai shafi nau'in ƙanshi kuna da shi da man shafawa har da hodoji da sauransu.
Shi ne. Eh, akwai su, akwai fodoji, akwai air freshener, akwai kayan cosmetic, akwai kuma su kansu wannan kayan na turarika. Duk muna ƙoƙari muna yin su.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku?
Eh, akwai lambar wayoyi da za a same mu. 070 33 50 20 42. In sha Allah akan wannan lambar za a same mu.
To a ƙarshe fatan alkhairi ga yaran da kake shugabanta a ƙarƙashin ka da ma abokan kasuwanci da kwastomomin ku na gida da na waje.
Eh, ina fatan alkhairi ga matasa kuma ina shawartar matasa da su tashi tsaye. Don harka ta rayuwa gaskiya dole sai an tashi tsaye. Babu yanda za a ce kana so ka ga yau wani yana hawa mota a unguwarku ko yana tafiyar da rayuwarsa cikin natsuwa, ka ce kai ma kana so ka hau kuma ba ka tashi ba. Babu wannan. Duk wanda ka gansa a yau to ya wuce ta jiya ne. Inda bai wuce ta jiya ba ya zauna ya kwanta, to gaskiya babu inda za ka gansa a yau. Da yawa matasa suna sha'awar mu, to amma ba su san irin gwagwarmayar da aka zo aka yi ba. Gwagwarmaya ce wacce aka zo aka yi ta step by step har Allah ya kawo nasara.
Wallahi magana ku zai ɓata program ɗin.
Har Allah ya kawo nasara akan al'amuran da ake ciki yau. To muna ba matasa shawara da su miƙe tsaye, su duba. In dai ka kwanta to gaskiya ba zai yiwu ba. Ba ka so ka ga wata nasara a rayuwarka, to dole sai ka tashi. Kamar yadda na baki misali da wancan masters ne da shi, amma gashi yana kasuwa.
Inda ya ce yana amfani da
Inda ya ce zai yi amfani da kwalinsa, Ba zai zo ba.
ba zai zo.
Saboda in ya kalli kwalinsa ya fi ƙarfin ya zo ya zauna a POS. To amma sai ya gane mafita yake nema ta rayuwa. In Allah ya yi zai ɗaukaka akan harkar kwalin nasa, falillahi hamdu. In Allah bai yi zai amfana da kwalin ba, in wannan arzikinsa yake zai samu. Ni ma na gode.
Yanzu na ga kwa su matan arewa katan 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 katan.